أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri zai zo muku na bako na musamman. Muna tare da bakonmu a daidai wannan lokaci, insha Allahu ta'ala za mu so mu yi sallama a gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da bakonmu a daidai wannan zaure, kuma daidai ganin fuska mutane da yawa watakila ba sa buƙatar wato ta'arifi na shi wannan bakon namu. To amma dai bisa al'ada, tunda bako ne kuma wannan manhaja ce ta TV, akwai wanda zai kasance wato bakon gani ne ko kuma zai so ya ji takaitaccen wato tarihi dangane da shi wannan bako namu. A karon farko za mu so mu ji wato suna na shi babban bakon namu da kuma inda suka fito.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. To sunana Tahir Umar Suleiman daga garin Bauchi.
Na'am. To Malam Tahir, mune muku barka da zuwa wannan tasha mai albarka.
Muna godewa, Muna godewa.
Na'am. To Malam Tahir, za mu so mu ji wato abin da ya danganci mahaifa, tarihin mahaifa, su wane ne mahaifa naku insha Allahu ta'ala.
To sunan mahaifina Umar Suleiman, sunan mahaifiyata Fatima Muhammad Dogo.
Na'am.
Sunayensu kenan. Sannan ita mahaifiyar tawa asalin 'yar garin Bauchi ne. Shi ma mahaifin nawa haka ne, daga ƙauyen Rauta da ke ƙarƙashin local government na Toro, duk dai a nan garin Bauchi ɗin kenan.
Na'am. Na'am. Kenan dai duka dai mahaifiya da mahaifi sun kasance 'yan garin Bauchi ne kamar yadda kuma kuka kasance.
Mahaifi da mahaifiya dukansu 'yan garin Bauchi ne. Haka ne tabbas.
Masha Allah. Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin ya ilahi.
Masha Allah. To Malam Tahir, za mu so mu ji da ni da masu kallon mu, mu ji takaitaccen tarihi na rayuwarku insha Allahu ta'ala.
To a gurguje, an haife ni ne a garin Bauchi a wani anguwa da ake kira da Bakaro ko kuma in ce Doya, a bayan fadar jihar Bauchi.
Na'am.
Kuma kamar in ce shekaru 40 da ɗan motsi kenan wadda suka wuce aka haife ni.
Na'am. Masha Allah.
Wadda na taso a gida waɗanda suke da kula da addini, kuma na yi makaranta na zamani a makarantun da ake kira da Shekal Primary School Bauchi, wadda daga baya aka sa mata suna Babban Mutum.
Na'am. Na'am.
Kuma daga baya na zo na shiga ɓangaren karatun addini, ibtida'iyya kenan, a wata makaranta da ake kira da makarantar Gwallaga, ɓangaren 'yan uwa 'yan Izala ne, a gun na yi karatuna.
Na'am. Na'am.
Wadda daga baya na zo na yi haya Islam. Haka dai har ya zamo cewa mutum ya samu dama ya fita daga ƙasar don karatu insha Allah.
Na'am. Na'am, zuwa wasu ƙasashe kenan.
E, kamar nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Na'am.
Na zo na yi karatu har na kai zuwa ga samun digiri na farko a Ulumul Qur'an wal Hadith.
Na'am.
Na zo a shekara ta 2007, kuma na koma gida a shekara ta 2014.
Na'am.
Saboda haka takriban shekara 7 kenan na yi a nan ina karatu.
A nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Kuma a nan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda bayan na karanci yaren Farsi, kuma a ƙarshe na ɗauki takhasusina na Ulumul Qur'an wal Hadith.
Na'am.
Eh.
Masha Allah. To Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka, ya ƙaro albarka akan albarka.
Amin ya ilahi. Amin ya ilahi.
Masha Allah.
Malam Tahir, in ana batu na rayuwa ta da mutum ya yi, akwai batu na irin zamantakewa da iyaye da kuma zamantakewa da 'yan uwa da kuma zamantakewa da dangi haka. Ko akwai wani abu wanda yake ya zama muku wani abu wanda yake na tarihi a cikin zamantakewa da iyaye da kuma wato 'yan uwa da dangi haka?
Na'am, lallai akwai. Sakamakon na kasance ne a wato cikin zuriya wadda zan iya cewa ni ne kaɗai mabiyin Ahlul Baiti a ciki, wato ɗan Shi'a.
Alaihimussalam. Na'am.
Mahaifiyata har yanzu nan da ake magana 'yar Izala ce. So kaga rayuwa a cikin irin wannan akwai ƙalubale.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Sai dai na yi ƙoƙari in ga cewa alaƙa tsakaninmu da su na 'yan uwantaka ya zamo yana da ƙarfi, ko da kuwa an rabu a abin da ya shafi aƙida.
Mm. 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 Aƙida, na'am.
Ina zaune ne a gida tare da ƙannen mahaifina wadda dukansu ɓangaren Wahabiyya ne.
Mm. Mm.
Kaga su ba su yin taron suna misali.
Gaskiya ne.
Tun da nake ban taɓa yin taron suna ba.
Kai kanka?
Saboda tun da ba sa so, ba sa yi, kuma gidan a haɗe muke, to alaƙa da take tsakaninmu da su ya fi ƙarfin in zo kuma ina yin abun da su ba su jin daɗi, ba sa so.
Na'am. Mm. Tun da family gida an taso ba a yi. To. Mm. Mm. Ba sa so. Na'am. Na'am.
In ɓangaren abin da ya shafi practicing na aƙida na ne, wannan ina yi ni kaɗai na ba abun nan.
Mm. Mm. Wannan za ka yi kai kaɗai.
Amma abin da zai zamo ya shafe su a ciki ba na yi.
Mm.
Saboda haka ina yin taka tsantsan sosai.
Mm.
Wannan ya jawo alaƙa na tsakanina da su alaƙa ne mai matuƙar kyau.
Na'am.
Mai matuƙar kyau, alaƙa ne wadda ni dai ba zan iya tuna wani lokaci da aka yi faɗa ba.
Mm. Mm. Na'am, wato akwai nau'i na fahimtar juna a tsakaninku kenan.
Akwai fahimtar juna, akwai fahimtar juna. Wadda ake ganin shine ma limami ma na salafiya a cikin familin namu.
Na'am.
To shine ma aka fi ganin muna da alaƙa da shi mai kyau mai ƙarfi kuma.
Masha Allah.
Saboda nakan ba shi kimansa na ƙanin mahaifina, kuma duk abin da ya kamata in masa zan masa.
Mm.
Amma in aka zo ɓangaren aƙida, yakan ce wannan kan ku aƙidan ku mun san kaza ne, mu ma mu ce eh haka ne, kuma to kowa suna girmama namu aƙidun, muna girmama nasu.
Na'am. Mm. Kuma aƙidan ku daban. Na'am. Kuna girma. Na'am. Amma abin da ya danganci al'ada, abin da aka taso a al'adance ba ka tsallake musu.
Al'adance da a ba na tsallakewa. Sun sani su ma, kuma kowa ya sani har waɗanda suke unguwan ma.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
So da dama sukan ce, wasu sukan ce ai kai aƙidan shi'anka daban.
Mm.
Nakan ce musu ba daban ba ce, ita wannan dai ita ce shi'an.
Na'am. Masha Allah. Wato sun ga akwai bambanci. Na'am.
Eh, wala Allah ko suna tsammanin a yi ta faɗa, a yi ta saɓawa, babu.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma kowa yana fahimtar sa, ba wani wanda yake iz'ajin wani tsakanin mu da su.
Na'am. Da su. Na'am.
Eh, haka ne.
Masha Allah. To Malam Tahir, dangane da abin da ya danganci abokai, yanzu mun ji cewa kamar family, dangi ga yadda ake wato zamantakewa da mu'amala da su.
Na'am. Na'am.
To abin da ya danganci kuma abokai fa, tunda su abokai wannan kaga kamar ana tsaran juna ne, wataƙila zai iya yiwuwa tafiyar ba haka take ba yadda ake da sauran dangi.
Lallai a abokai ma shi ɗin ma kamar haka ne.
Na'am.
Inda zan ce maka ina da abokai waɗanda ba su gaza mutum biyar ba, kuma dukansu limaman ɓangaren Izala ne, ta yi kai mamaki.
Mm. Mm. A tabbas zan yi mamaki.
Kuma wallahi abokanaina ne.
Na'am, musamman duba da yadda muke ganin ku malam, yadda kuke, yadda kuke raddi da sauransu.
Ko ta yi ku ga muna raddi ga wasu abubuwa, za mu zo bayani akan wannan. Abin da ke faruwa a nan shine
Na'am, akramakumullah.
ina da abokai aƙalla mutum biyar waɗanda su limamai ne na sallan Juma'a, kuma wallahi Wahabiyawa ne. To kaga in har zan yi wannan alaƙar da Wahabiyawa, to ina ga wanda yake ɗan ɗariƙa wadda nake ganin ta yiwu mun haɗu a Allah, misali yadda ya ɗauki Allah haka na ɗauka, yadda ya ɗauki manzo da sauransu haka.
Mm. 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 Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wanda aƙidar ku ta fi kusa da shi.
Ta fi kusa, abin da nake nufi kenan.
Na'am.
To saboda haka ina da abokai 'yan Izala, ina da abokai 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙan ma Tijjaniya, ina da su a ɗariƙan Ƙadiriya.
Mm.
Duka waɗannan ina da abokai kuma alaƙa mai kyau mai ƙarfi.
Masha Allah.
Don muna da wata ƙungiya da ake kiranta Unity of Islamic Youth Group, Ittihadu Shababi Firaqil Islam.
Mhm. Na'am.
Wato haɗin kan ɓangarorin matasa na Musulunci.
Mhm.
A kowane ɓangare a nan jihar Bauchi ne muka soma.
A nan jihar Bauchi kenan? Na'am.
A kowane ɓangare akwai wakili ɗaya.
Mhm. Mhm.
Muna da Izala 1, muna da wakili a ciki.
Na'am.
Izala 2 akwai wakili a ciki.
Mm.
Akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Shi'a ni kenan.
Mm. Na'am.
Saboda an ɗauko mutum ɗaiɗaya ne.
Na'am.
Kuma muna fa'aliya sosai. Ba wai kawai suna muka yi muka a sosai.
Mm. A yanzu hakan nan. Na'am.
Mun je mun mata rijista. Za ka gan mu wataran in bunch haka mun a dunƙule a cikin jama'a mun je mun aiwatar da wani abu.
Mhm. Mhm. Na'am.
Domin misali mun gano cewa yadda ɗan Izala bai so ɗansa ya lalace, haka ɗan Shi'a bai so ɗansa ya lalace.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan abun ya kai ya haɗa mu kenan.
Wannan gaskiya ne. Mm. Ƙwarai an haɗu a nan.
Kenan an haɗu a nan wurin.
Ƙwarai.
Wannan na ba da misali ne da lalacewa.
Na'am.
Misali yadda zan fito in yi magana akan haramcin shan abun nan ƙwaya, to haka ɗan kayan maye, to haka ɗan Izala da 'yan ɗariƙa.
Kayan maye. Na'am. Shi ma zai fito yayi wannan.
To a irin waɗannan abubuwan da yake mushtarakat ne, abubuwan da suka haɗa mu.
Mm. Mm, mm, mm. Wanda sai yake suna da yawa kuma.
To a nan ne suna da yawa.
Mm.
Abubuwan da suka raba mun kaɗan ne.
Mm.
Saboda ko ba komi mun haɗu a cewa mu halitta ne na Allah. Allah ya halicce mu.
Mm. Ƙwarai.
Muka zo muka haɗu a cewa mu a cikin halittar mu mutane ne. Muka zo muka haɗu a cewa a mutanen mu musulmi ne.
Ƙwarai.
To abin da ya raba mu ta yiwu shine wannan Shi'a ne, wannan ɗariƙa ne, wannan amma dai ko ba komi dukanmu muna ƙarƙashin wata lema wacce ake kiranta abin nan musulunci.
Mm. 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 Wata inuwa guda ɗaya. Mm. Musulunci wannan gaskiya ne.
Addinin mu ɗaya ne, alƙiblan mu ɗaya ne, littafin mu ɗaya ne, Allahn mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne.
Mm. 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 Na'am.
Wayannan abubuwan da suka haɗa mun sun fi abubuwan da suka raba mu.
Mm. Na'am.
Saboda haka mun iya muna tahammulin juna.
Mm. Mm.
Akwai lokacin da ɗaya daga cikinsu yake ce min, "Malam Tahir, komi yayi kyau ba matsala.
Mm. Na'am.
Abu ɗaya ne kawai matsala." Na ce, "Mene ne?" Ya ce, "Shi'an nan."
Shi'an nan ita ce matsala dai.
Sai na ce masa, "Ai ita ma ba matsala ba ne, kai ne ka fahimce ta a matsala."
Na'am.
Saboda gaske ina da fahimtar cewa mutane da dama suna ƙin hatta Shi'an ne.
Mm.
Saboda haka aka gaya musu Shi'an, an musu tallan Shi'an a matsayin wani abu mai muni.
Mm. Na'am, na'am. Mm. Mm. Ba wai don suna da wani dalili ba ne ba.
Su kuma ba don dalili ba.
Na'am.
Sam.
Mm.
Muna ganin haka, muna gogayya da haka.
Mm. Ƙwarai.
Wani in aka ce ɗan Shi'a abin da yake ɗauka shine ga wani mai zagin sahabi. To shi kuma yana girmama sahabi.
Mm, gaskiya ne.
To amma idan ya zo ya zauna da kai shekara ɗaya, shekara biyu, ya ga dai baka zagi sahabban nan ba.
Mm.
Tun ranar da ka tashi magana da shi ka ce mishi, "To ni kan ana zagin sahabban nan me yasa baka ji ba?"
Ƙwarai. Mm.
Zai ce, "Eh haka ne fa."
Me yasa kuka yi? Mm. Ƙwarai.
To ko kuma aka ce ɗan Shi'a, wani yana ɗaukan wani ɗan ta'adda ne.
Mm. Mm.
Kawai ta'addanci suka iya.
Ta'addanci suka yi. Na'am.
To amma in ya zauna da kai ya ga ɗan adamtaka tana gudana a tattare da kai irin yadda ya dace, sai ka ga ya fara sa question mark akan abubuwan da ake gaya masa.
Mm. Na'am. Mm. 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 Sai question mark akai. Na'am. To Malam Tahir, da yake akwai tambayoyi da yawa wataƙila bara mu ɗan katse ku a nan mu shiga wata tambaya ɗin insha Allahu ta'ala.
To ba matsala insha Allah.
Bisa wannan bayani da kuka yi mana Malam Tahir, zai bayu kenan har mutanen gari kusan irin dai wannan mu'amalar da ake yi da abokai irin ta ce dai ake yi ɗin.
Na'am. Sosai. Sosai.
To Malam Tahir, a gaba za mu so mu ji cewa menene yanayin irin halin da kuka samu kai ta fuskacin addinai. Misali a garin da kuka taso, duba da yadda muke gani za mu ga cewa garin da kuke kamar waje ne wanda yake ya tara mutane mabambanta. Wane irin yanayi kuke fuskanta ko na ƙalubalen addinai a cikin wato garin Bauchi da kuke a nan da ma arewacin Najeriya za a iya cewa baki ɗaya?
To ƙalubale wani abu ne wadda ba a rasa shi.
Na'am.
Sai dai bi mururi zaman, wato lokaci bayan lokaci, sai dai ka ga kowannan ƙalubalen ya rasa tasiri ko abin da ya kama da wannan.
Mm.
Akwai ƙalubale.
Mm. Mm.
Kamar yadda ɗazu nake faɗa ne, wani yana ma ganin kai ɗan Shi'a ne.
Na'am.
Me ɗan Shi'a?
Mm.
Ana ce ɗan Shi'a abin da yake zuwa zihinin wani shine mai zagin sahabbai.
Mm. Mai zagin sahabbai.
To daidai lokacin da yake ganin cewa shi fa a wurinsa fa daga annabi sai sahabbai.
Yauwa. Ƙwarai.
Wataran ma a aikace wasu suna iya ganin ai sahabban ma suna iya gyara ma annabi, wal iyazu billah.
Mm. Wal-iyaz billah.
Duk da mu mun saɓa da wannan fahimta ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
To sai ya ga cewa misali ka zo kana magana, na'am da gaske ne zai yiwu ka samu ɗan Shi'a ya zagi sahabi.
Mm. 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 Na'am.
Zai yiwu. Amma shin karantarwan Shi'a ne zagin sahabbai? Amsa shine a'a.
Mm. Shine abin tambaya.
Eh, misali yanzu idan wani ɗan Shi'a ya zo ya zagi wani sahabi, adalci shine ka ce wannan ɗan Shi'an ya zagi sahabi.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Shikenan.
Shine adalci.
Saboda in ba haka ba, In ka tsinto wani guda ɗaya wanda ya zagi wani sahabi a 'yan Shi'a, ka zo za mu nemo maka ɗaya ko biyu ko uku ma a cikin sunna wanda ya zagi sahabbai, wadda suka zagi sahabbai.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To mu ma yanzu za mu yi hukunci ma wa'yancan da haka?
La. Kaga haka bai zama adalci ba kenan.
So yana da ba kuma ma ya saba makarantar Qur'ani.
Na'am. Mm.
Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu.
To me adalcin?
Ƙwarai. Mm.
Shine me?
Mm. Ai adalci.
Shine cewa wala taziru waziratu wizra ukhra, laifin wani ba ta shafan wani.
Mm. Na'am.
Wani dan Shi'a ya zagi wani sahabi, to ya zaga, shikenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma yanzu suna yi a'a, saboda kai ma in aka tsinci ba za a ce duka haka suke ba, ba adalci ba ne.
Mm. A zo a ce duka 'yan Shi'a haka suke yi, wannan ba adalci ba ne ba. Na'am.
To wannan ƙalubalen wani yana ma ganin mai zagin sahabi, saboda haka zai ma iya cewa kai kafiri ne.
Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Akwai wannan ƙalubale ɗin.
Mm. Na'am ko.
Saboda haka ta nan ne nake ganin cewa da gaske duka ɓangarorin biyu, da ɓangaren Shi'an da ake zargin da zagin, da kuma ɓangaren da suke zargin, duka aiki ya kama su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Wane irin aiki kenan malam?
Na farko, yawa su waɗanda ake zargi da zagin sahabban dole su yi furubin wa mutane har mutane su gano ba haka ba ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Su kuma waɗanda Su su tabbatar wa al'umma cewa ba haka ba ne, ko a aikace ko duk hanyar da za su bi su tabbatar wa al'umma su tabbata.
Mm. Ma'ana su zo su tabbatarwa da mutane. Mm. Na'am. Mm.
Su kuma masu cewa ana yin zagin su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah.
Mm. Na'am.
Haka kawai daga ka haɗu da mutum yana ce ma ɗan Shi'a ne, zaka ce mai zagin sahabbai, baka ji yayi zagin ba.
Gaskiya ne. Kaga wannan zalunci kuma ɗaukar alhaki ne.
Zalunci ne, ɗaukan alhaki ne. To muna fuskantar waɗannan ƙalubalen.
Mm. Na'am.
Misali da zan baka shine bana na je aikin haji, sai da ta kai ga wasu suna magana.
Na'am akramakumullah.
Akwai wani ma wanda ya fito ya ce me kai ɗan Shi'a aikin haji, ya je shi Iraki, ya je Karbala.
Ma'ana yana nufin kai kenan da ya ganka.
Ni kenan yake na yi da ni ne.
Na'am. Mm.
Ya ce in ban da tsiya a gun ɗan Shi'a.
Mm. Me zai kawo shi ne?
Ka ji fa? Eh, wadda da a ce ya karanci littattafanmu da ya san cewa ga wanda yake mustaɗi'i wajibi ne yin aikin haji.
Mhm. Na'am. Mm. Wanda zai iya, wanda yake da dama kenan.
Wadda yake da daman yi wajibi ne a kansa, bai da ikhtiyari na yayi ko kar yayi.
Na'am. Wajibi. Na'am. Na'am.
Daga lokacin da ya zamo yanzu ka zamo wadda kake da dama, to yanzu ya tashi daga za ka iya zuwa, ya zamo wajibi ka je.
Mm. Kake da dama. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. To Malam Tahir, a daidai wannan gaba ɗin ba mu katse ku ba, wani ɗan jan hankali za ka yi ga su al'umma da suke irin wannan tunanin, misali na ganin cewa da an ce wannan ɗan Shi'a ne sai ya zama kawai suna kallon ga wani wanda yake zagin sahabbai ko ga wani wanda yake aikata wani abu wanda su ba su tabbatar da wannan ba, kawai sun ji watakila ko malamansu suna faɗa ne ko kuma dai kawai irin zargi dai wanda ba shi da tushe.
To gaskiya kira da zan yi ga al'umma shine su ji tsoron Allah.
Mm, mm,
Irin munanan zato da wasu suke yi ma wasu, su ma ana musu.
mm.
Misali, za ka ji ana ce ɗan Shi'a yana zagin sahabbai ko?
Na'am. Mm,
To a gefe guda kuma za ka ji ana cewa me? Ɗan Izala baya son annabi.
mm. Haka ne sosai.
Za ka ji ana cewa me? Ɗan ɗariƙa yana bautan kabari.
Mm. Gaskiya ne. Ko shehunnai.
Ko shehunnai.
Mm, mm.
Saboda haka idan ka tabbatar mana da zagin sahabbai, don kawai ana cewa muna zagin sahabbai, sai mu tabbatar maka in kai ɗan Izala ne sai mu ce kai ma baka son annabi.
Na'am. Mm, mm. Ƙwarai.
Shi ma wancan sai mu ce mishi in ya ce mana muna zagin sahabbai sai mu ce yana bautan shehunai.
Mm,
Amma mu a karantarwa na addini hakan bayi da kyau.
mm, mm.
Ina so in ce in ka ce mana haka za mu ce ma ne a babin, wato in mun ce ma hakan za ka ji daɗi, ba wai ina nufin mu za mu yi hakan ba ne.
Ba shi da kyau tabbas. Mm, mm. Na'am. Na'am.
Su ci gaba da cewa muna zagin sahabban har mu yawwa a babin kare kai ne.
Wato kama a babin irin kare kai ne misali. Kai ma misali in ka ce wane yayi to kai ma misali ga wani abu wanda yake.
Kai ma kaza a wannan babin ne, amma in ba haka ba ina so in ce muku masu faɗan haka su ji tsoron Allah.
Na'am. Mm, mm,
Su ma fa in aka samu wasu za su iya zargin su da wannan abun.
mm, mm,
To yadda ba ka so a zarge ka, to kai ma bai kamata ka zargi wani ba.
mm. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Yadda ba ka so a tuhume ka, kai ma bai kamata ka tuhumi wani ba.
Mm. Na'am.
Ka zargi wani, ka tuhume shi, alhali karantarwar addini ya hana wannan abu.
Mm, mm. Ƙwarai.
Zannu bil mu'minina khaira, ku dinga zaton alkhairi ga muminai.
Mm. Ga muminai. Na'am. Na'am.
Duk lokacin da ka ji abu mai muni in ka kore akan mutum, ko da daga baya ya tabbata haka ne, baka da laifi.
Mm, mm, mm. Gaskiya ne.
Amma idan ka tabbatar ma mutum da abu mai muni sai ya tabbata cewa ba haka ba ne, kana da laifi a wurin Allah.
Mm, mm. Kana da laifi ƙwarai da gaske.
So saboda haka kira zuwa ga al'umma da nake yi shine, ku sani in kuna tuhuman wasu Kuma fa akwai nau'in abin da ake tuhumar ku.
Mm, na'am. Abin da ake tuhuma. Na'am. Kuma wataƙila in an tuhume ku da shi ba za ku iya kare kanku ba.
To in ba ku so a tuhume kun shine man naqada untuki da suke cewa, wanda ya naƙadi za a mai.
Mm. Za a yi masa mm.
In ka zo ka tuhumi wani, ka zarge shi da cewa yana zagin wani, to kai ma za a iya ce maka kai ma kana kaza, kuma abin da aka ce kana yin shi ma mai muni ne.
Mm. Mm. Za a yi. Na'am. Na'am. So
Saboda haka kira nake ga al'umma cewa in ana so a zauna lafiya, wannan zarge-zargen a daina yin su, ba su da amfani.
mm. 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 A daina yin sa. Na'am. Na'am. So Malam Tahir, Allah Ubangiji ya amfanar da mu bisa wannan nasiha.
Eh,
Allah ya sa kuma masu kallon mu da sauraron mu za su amfana da wannan nasiha ɗin. To Malam Tahir, duba da yanayin yadda kuka kwaso mana bayanai akan abin da ya danganci rayuwarku.
amin ya Na'am,
Kun gaya mana cewa a baya kun samu kanku a cikin makarantu wanda suke na 'yan Ahlus Sunna.
da gaske.
Gashi kuma yanzu kuna Shi'a.
Na'am.
Shin a baya ku ɗin kun tsinci kanku ne a cikin 'yan Ahlus Sunna ɗin ne daga baya kuka fuskanci Shi'a, ko kuma ya abin yake?
Eh, haka ne. A Ahlus sunnan ma a ɓangaren misali mu ce izala. Na kasance ɗan izala
Mm.
tunda zan iya cewa mahaifina da wani abokinsa su suka kawo izala a unguwanmu haka.
Mahaifinku?
Mahaifina.
Na'am, kenan malaminku babban shehi ne shi ma kenan akramakumullah.
A'a, su suka kawo ba wai a malanta sosai ba, sai dai ba jahilai ba ne.
Na'am, alhamdulillah.
Irin matasa sun kwaso addini da dama sun shiga izala saboda suna ganin gaskiya ne.
Na'am. Na'am. Kuma dama al'adar mutanenmu akwai son addini.
Akwai son addini.
Na'am.
So na tashi a wannan yanayin, na yi karatu a wannan yanayin, amma daga baya har na samu dama na zo nan Iran na yi karatu.
Mm. Mm. Na'am.
Da gaske ne akwai wasu abubuwa wadda da lokacin da nake karatu a can ɓangaren akwai wasu tambayoyi a ƙwaƙwalwa na wadda bani da amsarsu, wadda ban samu nutsuwa na samu amsoshinsu ba sai da na zo nan ɓangaren Ahlul Baiti.
Na'am. Mm. Alaihimussalam.
Sai ya zamo kamar za mu iya cewa wannan wato mu'ujiza ce ta Manzon Rahama.
Mm.
Saboda Manzon Allah ya bar mana Ƙur'ani da Ahlul Baiti a matsayin in muka yi riƙo da su ba za mu ɓace ba har abada a bayansa.
Mm. Mm. Alaihimussalam. Mm. Ƙwarai da gaske.
Misali, lokacin da da muke can wancan fahimtar, za ka ga ana ce mana za ka iya bauta ma Allah, ka yi iya bautanka kuma Allah ya ƙona ka.
Mm. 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 Tare da duk wannan bautar da kai. Na'am.
Dalili shine in Allah ya yi abu ba a ce masa don me.
Mm.
To amma wannan abun ya yi ta damuna a ƙwaƙwalwa.
Na'am. Mm.
Ya za a yi ka bauta ma Allah, shi ya ce ka bauta masa, kuma ka bauta masa kuma daga baya zo ya ƙona ka kawai don gadaran yana aikata abin da ya ga dama.
Na'am. Mm. Kuma ka gama bautar kuma ya ƙona ka. Mm. Abin dai baka gamsu ba.
To sai ban gamsu ba.
Mm.
Amma daga baya da na zo makarantar Ahlul Baiti sai na ga mashi'ar Allah ba ɗamfara take da zalunci ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Da aka ce yana aikata abin da ya ga dama, ba abin da ya ga dama na zalunci ne yake aikatawan ba.
Mm. Na'am.
Kamar kai ne a ce yanzu kana da ɗa, ɗan nan ka ga dama za ka iya marinsa ka dake shi.
Na'am, akramakumullah. Mm.
To amma adalci tana hukunta kar ka masa haka ba tare da ya yi wani laifi ba.
Ba tare da wani laifi ba, tabbas.
Kawai don gadaran ɗanka ne kana da ikon ka masa haka, sai a ga ka zo kana hukunta shi kana zaluntarsa.
Mm. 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 La, bai kamata ba.
To in har ni ga ni ɗan adam wannan bai kamata ba, to ina ga Allah.
Mm. Ina ga mahalicci. Gaskiya ne.
Saboda haka irin waɗannan amsoshin suna nan ne kawai a gidan Ahlul Baiti.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma ba ni ba, da dama za ka ji mutum in yana da wancan fahimtar a baya, za ka ga kamar yana saɓawa mafiɗirarsa ce.
Alaihimussalam. Mm. Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
Amma yanzu kuma idan ya zo ya koma ya riƙe fahimtar Ahlul Baiti, sai ka ga yanzu ne ya zauna akan fitirarsa.
Mm. Ya dawo kan fitrarsa. Na'am. Kenan Malam Tahir, za mu iya cewa ko za mu iya fuskanta akan cewa tambayoyi su ne suka ja ku wajen wato zama mabiya Ahlul Bait alaihimussalam, duba da yanayin yadda a cikin wannan mazhaba ɗin ne kuka samu amsar wannan tambayoyin naku.
Eh, ba za mu ce tambayoyi kai tsaye ba, sai dai lokacin da muke wancan mazhaban akwai wannan tambayar a ƙwaƙwalwarmu.
Na'am. Na'am.
Ni abin da ya ja ni gaskiya shine karatu da bincike.
Mm.
Na kasance nakan tattauna da wasu daga cikin 'yan uwa irin su, a'a ba abokan karatu ba, 'yan unguwarmu.
Na'am. Na'am. Abokan karatu haka. Na'am. Mhm. Na'am.
Ba zan manta ba akwai Malam Abdullahi Ashura, mukan yi magana da shi.
Mhm. Mhm.
Su ce kaza in ce kaza, su ce kaza in ce kaza. To sukan ce mun ka duba littafin ku na kaza an ce kaza.
Mm. Mm. Na'am.
To duk abin da suka ce in duba sai na duba.
Mm. Wato su suna kan fahimta na Ahlus Sunna ne.
Su suna kan Ahlul Bait, suna kan fahimtar Ahlul Bait. Ni kuma ina kan ni ɗan izala ne, amma yanayi ya haifar da muna zama da su.
Na Ahlul Bait, na'am. A wancan lokacin kenan. Na'am.
To In suka ce mun in je in duba, ina fata, ina roƙon Allah ya sa in na je na duba in samu ba haka ba ne, ko kuma in samu hakan ne amma fassaran da suka yi ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Ka samu. Na'am. Ba daidai ba ne ba. Na'am.
To amma wani abun mamaki, sai in je in duba in ga haka ne, kuma fassaran ma da suka yi daidai ne.
Mm. Mm.
Wannan ya sa nakan je wurin malamai in yi tambaya.
Mm.
Na san fassaran saboda na fahimci kalmomin, ina fahimtar Larabci a lokacin.
Mm. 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 Kuma abin da suka faɗa ka ga haka ne, daidai ne.
Haka ne, amma ina fatan ya zama akwai wani sharhi na daban wadda ba wannan ba don zo in ce musu eh, amma ina, sai ya zamo cewa da littafinmu a lokacin ake kafa mana hujja.
To amma dai mm, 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 mm. A ƙara tabbatar ma da gaske ne. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan abun shi ya min tasiri.
Mm.
Amma akwai lokacin da na ji tsananin ƙin wannan mazhabin na Ahlul Baiti, har ta kai ga ina roƙon Allah, ya Allah, wallahi ko gaskiya ne Allah ya sa kar in yi.
Na'am. Mm. Me ya jawo haka, Malam Tahir?
Saboda lokacin kawai ai ka san ba kowa ne yakan fuskanci abu da open mind ba, wato da buɗaɗɗen zuciya ba.
Haka ne. Na'am.
An zo a lokacin akwai wadda suke hure mana kunne da cewa ai ana zagin sahabbai, ana ba da aron mata, ba a yarda da Ƙur'ani ba.
Mm.
Sai nace to ya za a yi haka?
Mm.
Kai Allah, ni kan ko da wannan gaskiya ne Allah ya sa kar in yi.
Mm. Mm. Mm.
Sai Allah ya ƙi.
In dai har ana zagin sahabbai sannan kuma ana ba da aron mata da ire-iren waɗannan abubuwan da ake faɗa, kana fatan to ko da gaskiya ne ba ka buƙata.
Eh, aron mata. To yauwa.
Na'am.
To sai ya zamo kuma ashe Allah yana sona da shiriya. Sai ya zamo Allah sai ya ƙi karɓan wannan addu'a.
Allahu akbar. Mm.
Na so ya karɓa a lokacin, sai ya ƙi ya karɓa.
Na'am.
Sai na ji daɗi da bai karɓa ba.
Mm. Na'am. To Malam Tahir, da yake ana nuna mun lokaci, insha Allahu za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, in muka dawo sai mu ɗora a cikin wannan zama da muke yi.
Eh, na. To insha Allah.
Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya amfanar da mu da mu da masu kallon mu baki ɗaya.
Na godiya muma. Amin ya ilahi. Amin ya ilahi.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, shiri na baƙo na musamman yana zo muku ne daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa, a inda muke tare da babban malami shahararre a wato arewacin Najeriya da ma duniyar masu jin Hausa baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na baƙo na musamman, a inda muke tare da babban baƙonmu wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Tahir. To akarmakumullah, mun sake dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci da muka je. To akarmakumullah, abin da za mu so mu ji na gaba daga gare ku shine abin da ya danganci rayuwa ta zamantakewa aure.
To na'am.
Shin aure dai dama na san wannan akwai shi, sai dai za mu so mu ji daga bakinku yaya abin yake.
Eh, to fi'lan yanzu haka ina da mata ba su da yawa, ba su wuce uku ba kawai.
Ba su wuce uku ba? Ba su da yawa.
Yara kuma ina da su ma ba su da yawa, ba su wuce 10 ba kawai.
Masha Allah. Malam ai tafiya ta tafi, tafiya ta yi tafiya.
So kuma akwai ƙwaya biyu da muka rabu da su, wadda ɗaya kamar ni ne na rabu da ita, ɗaya kuma kamar ita ne ta rabu da ni.
Mm. Na'am.
Kamar yadda ka sani cewa addini ya ba da mace dama ta ce yanzu ita ba ta son ta zauna da.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To yanzu dai fi'ilan wadda suke zaune a gida su uku ne.
Na'am. Mm. Na'am, masha Allah. To Allah Ubangiji ya yi musu albarka.
Ba su da yawa ko?
La malam ai akwai yawa.
Amin ya ilahi.
In an yi la'akari da wanda suke da ɗaiɗai, kaga mutum yana da uku, to za a ce da yawa kenan.
To Allah shi taimaka.
Allah ya yi musu albarka malam.
Amin ya ilahi.
Allah Ubangiji kuma ya albarkaci zuriya baki ɗaya.
Amin, amin.
Albarkacin Annabi da Ahlul Baiti alaihimussalam. To akramakumullahu, duba da yanayin muna batu ne akan abin da ya danganci rayuwa.
Na'am.
Rayuwa kamar yadda muka sani akwai ɓangarori daban-daban. Shin ɓangaren sana'a yaya abin yake a wajen su malam?
Na'am. To gaskiya ni dai ban taɓa zamowa bani da sana'a ba.
Na'am.
Sai dai ya zamo a samu canjin sana'a daga wata sana'a zuwa wata sana'a.
Mm. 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 Kuma daga lokaci zuwa lokaci maybe.
Ko zuwa yauwa.
Na'am.
Kafin in taho nan Iran in yi karatu, a ɗin sana'ar ɗinki nake yi, ni tela ne.
Mm. Na'am.
Ina ɗinka musamman rigunan maza.
Mhm.
Akwai wani ɗinki da na shahara da shi wadda ake kira da Pakistan, irin wadda ake yin kwala ɗin nan a wuya.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kuma bayi da tsawo sosai.
Akwai ɗan sha a ƙasa ɗin.
Mhm.
Na ƙware sosai idan yauwa ina ga an sa masa suna Pakistan ne saboda mutanen ƙasar.
Eh, na'am, na'am. Na fuskanci design ɗin shi. Na'am. Pakistan. Mm, na'am, saboda suna yawan sa irin wannan shigar.
Suna yawan irin wannan, yauwa.
Na'am.
Na ƙware sosai, idan na yi ma za ka iya ɗauka kamar daga, yauwa.
Mm, kamar ta Pakistan ɗin ce. Masha Allah.
Kuma musamman da yake nakan iya zuwa in je in nemo yadi na kwatano mai kyau.
Na'am. Mm.
Bayan na taho nan ma da na samu keken ɗinki a nan na ɗan yi haka.
Mm. Ok, har a nan lokacin kana ɗalibta?
Eh, na yi.
Na'am.
To kuma bayan na koma lokaci bayan lokaci nakan taɓa.
Mm.
Duk da yanzu zuruf ɗin da nake da shi, dama da nake da shi kaɗan ne.
Mm. Na'am.
Amma nakan taɓa.
Na'am. Mm.
Sannan kuma sai na koma ɓangaren karantarwa.
Mm.
Eh, nakan karantar, ana biya na kuma awa awa.
Mm. Na'am.
Nakan shiga aji in karantar. Ba ina zaune ne kawai ba.
Na'am. Na'am. Ya kasance a nan Jamhuriyar Musulunci kenan ta Iran ko kuma a can gida bayan kun koma gida kenan?
In na yi awa ɗaya, a'a, bayan na koma, bayan na koma gida.
Na'am.
Saboda haka kuma banda haka ɗin na yi ƙoƙarin na yi ina nakan yi ko in ce na yi noma.
Mm.
Ba zan ce ina yi ba saboda na yi ban ji daɗi ba sai na ɗan ji tsoro haka.
Na'am. Mm. Na'am.
Banda haka akwai faɗi tashi da akan yi
Mm. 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 Ɓangaren sana'o'i.
kamar ka ɗan dunƙule kuɗi ka buɗe shago ka sa wani a ciki ya ɗan dinga ma.
Mm. Mm. Na'am.
Wadda shi ma daga baya na samu matsala ya zamo bai ɗore ba.
Mm. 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 Na'am.
Saboda ni na samu wani ne a matsayin yaro, shi kuma sai ya samu har yara biyu.
Allahu Akbar.
To bai ɗore ba gaskiya. To da ire-iren waɗannan faɗi tashin ya samu yara har biyu, zai iya kai 12 bai fita ba.
Masha Allah. To kai ka sa yaro shi ya sami yara biyu kenan. To masha Allah.
Ala ayyi halin akwai irin wannan faɗi tashin.
Masha Allah. Na'am.
Akwai kuma mutum wataran ya samu ɗan wani abu ya dunƙule ya ba ma wani wadda yake ga yana da amana.
Na'am. Mm.
Akwai wani abokina da nakan ba shi kuɗi yana mana kasuwanci, Malam Musa.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm.
To duka dai akwai wannan faɗi tashi ɗin.
Mm. Da aka yi mabambanta a lokuta mabambanta.
Yauwa, so rayuwa tana nan tana gudana a faɗi tashi kuma har yanzu haka ne in sha Allahu.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. To Malam Tahir, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akramakumullahu, dangane da abin da ya danganci wato rayuwa ta neman ilimi.
Na'am.
Kamar yadda muka sani, in an ce ilimi kusan muna fahimta kamar ɓangare biyu ne.
Mm.
Akwai ɓangaren da yake za a iya cewa na addini, akwai ɓangaren abin da yake na zamani.
Mm. Mm.
Yaya waɗannan ɓangarori suke a wajenku da kuma yadda aka yi tashi faɗi wajen neman ilimi a waɗannan ɓangarori?
To iyaka na a ɓangaren karatun boko
Mm.
shine bayan firamare da secondary ban ci gaba ba.
Na'am.
A ɓangaren karatun addini shine na yi High Islam.
Mm.
Bayan na ƙare kuma na samu zuwa nan Jamhuriyar Musulunci wadda na yi digiri na farko.
Mm. Mm. Na'am.
Bayan na yi shi kenan na koma gida.
Ko koma gida.
Kuma na so ko har ma na kusan na fara ma digiri ɗina na biyu a Jos amma dai
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
ban ci gaba ba gaskiya.
Na'am. Yanayi bai ba da dama an samu an ci gaba.
Yanayi bai ba da dama ba. Ka san sai yanayi ya ba da dama.
Na'am. Sai yanayi ya ba da dama.
Tunda yanzu haka ina da rijistan da na yi da komi da komi.
Na'am. Mm. Na'am.
Eh, amma dai bai yiwu ba.
Mm. Na'am. Na'am.
So a wannan ɓangaren za mu iya ce iya karatun da aka yi kenan.
Mm. Na'am.
Eh, sai kuma a nan da na zo ban taƙaita da karatun da ake a aji ba.
Na'am. To na'am. Mm. A aji ba irin na manhaji da ake.
Manhaji ba. Eh, don in ka lura ma ta yiwu ka iya ce ɗazu ka ce ulumul Qur'an ne takassus ɗinka.
Na'am. Mm. Na'am, haka.
To amma ta yiwu ɓangaren muƙabala ko munazara nan sai muce to ai dama ban taƙaita da wannan na ajin ba.
Mm. Na'am.
Akwai abubuwan da nake a gefe.
Mm.
Akwai kuma wasu ɓangaren karatu da nake a wurin ina ga sai in zan iya kiran sunan shi ma sai Sayyid Matsari haka.
Mm. Sauran malamai haka. Na'am. Mm. Ko hauzozi cikin wasu hauzozi.
Akwai wanda yake karantar da mu usulul fiqh a nan wurin haram.
Na'am. Mhm. Mm. Na'am.
So sai ya zamo dai kamar mutum bai taƙaita da abin da yake aji ba kawai saboda karatu ne na syllabus.
Na'am.
Eh,
Na'am. To akramakumullahu, idan muka zo batu na kamar abin da ya danganci karatu na Alqur'ani.
na'am.
Shin su malam sun leƙa irin tsangaya da ake zuwa ko kuma sun yi karatu ne irin a gida na sauka da ake yi?
Mm. A gida muka yi na tsari na ibtida'iyya a wannan makaranta na Gwallaga da muka yi.
Na'am. Na'am.
Na'am, akramakumullah.
Ba mu yi na allo ba. Yanzu haka in ka bani Ƙur'ani bugun menene ake cewa warshi ne ko dutse ko me ake cewa, ka wahalar da ni sosai.
Mm. Mm. Bugun warshe. Na'am, eh. Na'am.
Saboda haka bani da sanayya da wannan ɓangaren sosai.
Mm.
Mu ɓangaren a ɗauki Ƙur'ani a karantar da kai ne, ba a allo ko abin da ya kama da wannan ba.
Na'am. Mm.
Na'am.
Na'am. Na'am. To akramakumullahu, abin da ya danganci ɓangare na irin kamar siyasa.
Na'am.
Shin kuna da irin ido a ciki ta fuskacin shiga siyasa ko kuma dai kawai dai an taƙaitu ne ɓangaren abin da ya danganci karatu na addini da kuma ilmantarwa?
To shi shiga siyasa kala biyu ne.
Mm.
Akwai shiga siyasa ka zamo wani jigo a siyasa.
Mm.
To gaskiya ba mu yi wannan ba.
Mm.
Amma in kuma a'a, a matsayinmu na 'yan ƙasa,
Mm.
wadda Al-Imamul Khomeini a cikin alfikir siyasi nasa ya faɗi cewa shi kaɗa ƙuri'a haƙƙi ne na ɗan ƙasa.
Mm. Mm. Rahmatullahi alaihi. Mm. Mm. Na ɗan ƙasa. Na'am.
To in a wannan babin ne, wannan muna yi.
Mm. Na'am.
Mukan fito mu je mu kaɗa ƙuri'a saboda 'yancinmu ne.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma wannan zai ba mu dama duk lokacin da aka yi mana abin da ba daidai ba mu iya fitowa mu ce mu ba a kyauta mana ba.
Mm. Mm. Ku iya fitowa ku yi magana.
Ya za a yi mun kyautata zato mun yi zaɓe kuma ya zamo cewa yanzu an zo an yi mana abin da ba shi ne yauwa ba shi ne muka yi zaɓe a kansa ba.
Na'am. Mm. Mm. An yi mana wani abu wanda yake ba shi ne ya kamata ba. Na'am.
A wannan ɓangaren da gaske muna yi sosai.
Na'am. Amma dai kamar abin da ya danganci kamar a ce ga wata jam'iyya ku 'yan kaza ne, babu irin wannan.
Eh, ni gaskiya bana da wata jam'iyya.
Mm.
Kawai in na ga mutum
Mm.
akwai ɗan adamtaka a tattare da shi, kuma musamman mutumin da yake ganin yake itirafi da mu.
Mm. Mm. Mm.
Wato mutumin da ya gamsu da ya yi mu'amala da mu.
Mm. Na'am.
Yana jin mu mutane ne, mu 'yan ƙasa ne, mu 'yan jiha ne, kuma zai yi mu'amala da mu ko mece ce aƙidarsa.
Mm. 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 Mm.
Wannan muna tare da shi.
Kuna tare da shi. Akarmakumullahu, idan mun dawo kan batu dai da muke a ciki na batun ilimi, musamman abin da ya danganci ɓangare na tabligi, yadda muke ganin ku a kafofi na sada zumunta, wani lokacin ana yin raddi ga waɗanda suka yi maganganu waɗanda suke ba daidai ba, wani lokacin kuma ana shagaltuwa wajen yin jawabai da kuma ƙoƙarin ba wa wannan mazhaba ta Ahlul Bait alaihimus salam kariya. Shin a ɓangaren abin da ya danganci tabligi akwai wani wato waje ne wanda aka kassase, misali kamar makaranta ake yin wannan tabligin bayan shi wanda ake yi a social media?
Eh, kamar yadda ka tambaya cewa ko shin akwai wani wuri?
Na'am.
Na'am, akwai ɓangaren makaranta reshen Jami'atul Mustafa.
Mhm. Na'am.
Akwai wata makaranta wadda tana ƙarƙashin makarantar Kano.
Mhm.
Ana kiranta da Madarasatu Abizar Al-Islamiyya ko kuma Akademiyatu Abizar Al-Islamiyya.
Na'am. Mm. Ita a nan garin Bauchi take.
Abuzar Islamic Academy.
Na'am.
Ni ne shugaban wannan makaranta.
Mhm.
Ana karantarwa kuma ba kawai shugaba ba, nakan shiga aji.
Mm. Mm.
Na gaya ma ɗazu cewa nakan yi aiki sa'ati, awa awa.
Na'am. Eh, haka.
So nakan shiga aji, wataran nakan karantar da sarfu, nakan karantar da ulumul Qur'an, nakan karantar da kalam.
Mm. Mm. Mm.
Wa'annan duka suna daga cikin abubuwan da nakan karantar a aji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda ka faɗa, ɓangaren sada zumunta, wato kafafen sada zumunta, su kuma abubuwan da muka fiye yawan yi aksari gaskiya shine ko dai difa'i, wato ba da kariya ga mazhabin Ahlul Baiti, ko kuma abin da ya shafi raddi,
Na'am. Mm. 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 Ba da kariya. Alaihimussalam. Na'am. Mm. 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 Na'am.
ko kuma abin da ya shafi munazara wadda mutanenmu suke kira da muƙabala.
Mm. Na'am.
Duka waɗannan abubuwan suna faruwa saboda me?
Mm. Mm.
Saboda hanyoyin isar da saƙo ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Suna cewa akwai mutumin da shi ya musulunta ne ta hanya ɗaya, shine ta hanyar da ya ce shi sai manzo ya yi kokowa da shi ya ka da shi.
Mm.
Kaga shi hanyarsa kenan na musulunta.
Aiki ja.
A daidai lokacin da sauran mutane, ko in ce mafiya yawan mutane, da ƙarfin Hujja da dalili suka gane musulunci, shi kuma da ƙarfin jiki ne ya gane musulunci.
Na'am. Mm. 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 Suke musulunta. Na'am. To fa.
So ko kana buƙatar kowane abu ka iya.
Mm. Na'am.
Kana buƙatar ka iya muƙabala saboda gobe za a iya zuwa a ce ma muƙabala, in ka isa zo a yi muƙabala.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Kana buƙatar ka iya raddi saboda gobe zai iya yiwuwa yanzu raddi ake so.
Mm. Mm. Raddi ake so a yi.
Kana buƙatar ka iya duk waɗannan abubuwan
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
saboda yanzu mutane in sun ga kana tsoron wani abu ma to shine suke so su yi.
Mm. Mm.
Misali inda za su gano kana tsoron muƙabala sai su ce to in ka isa zo a yi muƙabala.
Gaskiya ne. Mm. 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 Sai su dinga jan ka da wannan kamar sun ga wani lagon ka kenan.
Sai a dinga janka da wannan. Yawwa.
Na'am.
To yana da kyau ya zamo cewa mutum duka waɗannan abubuwan ya iya su.
Mm. Na'am.
Ya iya yadda ya iya wa'azi, haka ya iya muƙabala.
Mm. Mm.
Saboda so da dama yanzu ma aksari yawa raddi akan shubuhohi.
Mm. Kuma haka ya iya ba da kariya. Na'am.
Saboda yanzu abin da na lura shine abin da yake ƙwaƙwalan masu ja da mu.
Mm. Mm. Mm.
Wannan masu ja da mun ko daga salafiya ne ko izala ko da ma wasu daga cikin 'yan ɓangarori.
Na'am. Mm. Mm. Ko da wasu ɓangarori. Na'am.
To za ka ga aksari akan shubuha sukan ginu.
Mm.
Me yasa Shi'a suka ce kaza?
Na'am.
Sai ka ga abin da suke tuhuman Shi'a a kai ɗin ba abu ne da ya kamata ma a ce da sun fahimta ma da ba su yi ba.
Mm. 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 Ba shi da tushe.
Ba shi da tushe.
Na'am.
Yanzu misali mutum ne wanda yake jin cewa manhajinsa ta Ahlus sunna ce.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
Wannan sunna ɗin ko ɓangaren ɗariƙa kake ko ɓangaren izala kake, amma kana zargin ɗan imamiyya da cewa wai bai yarda da cikan Ƙur'ani ba.
Mm. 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 Na'am.
Alhali abin da ka leƙa har ya sa ka tuhume shi akan wannan, in ya leƙa naka zai tuhume ka da dama.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ta yiwu ma kai hadisin da za ka kawo masa ƙarshe ya ce maka ai mai rauni ne.
Mm.
Kai kuma in ya ga dama zai iya kafa ma hujja da hadisin ka ingantacce akan wannan abu.
Bai inganta ba. Mm. Mm. Akan wannan abun. Na'am.
Za ka ji misali suna cewa kuna zagin sahabbai.
Mm.
Alhali su babi guda suke da shi na wadda annabi ya zagi sahabi.
Na'am.
Har ma babi ne guda cewa annabi ya ce babi akan duk wadda ko na zage shi ko na la'ance shi ko na mar mummunan addu'a alhali bai cancanta in yi masa ba.
Mm. Mai zaman kanshi kacokan. Mm. Mm.
To ka ce annabi yana, in annabi yana yi kan ta zama abun ya zama mene?
Mm. Mm. Mm.
Sunna.
Ya zama sunna kenan. Na'am.
Amma a haka kana iya zuwa ka tuhumci wani da yana zagin sahabbai.
Mm. Mm. Wal iyazu billah.
A'a, kalmomin da aka faɗa ne bai ma ba, zo mu ɗauki naka littafin mu duba mu gani.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sahabi kaza da aka ce masa ana ganin shi maƙaryaci, maha'inci, mayaudari, wannan yabo ne?
Mm. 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 Na'am.
Suka ne.
Suka ne. Na'am.
Kuma gashi a cikin mafi girman littattafan da yake in ka cire Ƙur'ani sai su.
Mm. Girman littattafai. Na'am. Mm. Na'am.
Duka wannan an rufe ido nan kan ba suka ba ne. Da ya ɓullo ne a cikin littafin Shi'a shine suka.
Mm. Mm.
So ala ayyi halin muna ɗaukan dukkan matakai na isar na yin tabligi kamar abin da suka shafi muna da aji, muna da ɓangaren makaranta aji muna karantarwa.
Shine su. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ɓangaren abubuwan da kuma aka yi mana aka fito mana da shi na shubuha wadda ba aji yake da buƙata ba, amma fito mana da shubuha ne an ɗarraha ta bata wuce minti 2 ba, to za mu yi minti 3 mu ba da amsa insha Allah sai mu warware.
Mm. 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 Minti 2 ba. Na'am. Mm. Wajen kuga kun warware wannan. Na'am, masha Allah. To Allah Ubangiji ya ƙara fasaha, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ƙaimi akan wannan.
Amin ya Allah.
To akramakumullahu, muna magana akan abin da ya danganci tabligi.
Na'am.
To kusan za mu iya tambaya akramakumullahu mu ji cewa shin akwai wato wani. Na'am. To akramakumullahu, duba da muna batu ne akan abin da ya danganci wato tabligi wanda ake yi.
Na'am.
Shin akwai ƙalubale da ake fuskanta ta fuskacin su al'umma wanda ake ƙoƙarin isarwa da wannan saƙon, ake ƙoƙarin wayar da kansu? Misali wanda ake zaune da su, ake koyar da su a makaranta da sauran al'umman gari da kuma abin da yake a social media. Shin akwai ƙalubale da ake fuskanta duba da wannan aiki ne wanda yake yana da matuƙar girma sosai?
To ƙalubale ka akwai su da yawa ma.
Mm.
Ƙalubale akwai su da yawa. Wasu abubuwan ta ɓangaren mu ne.
Na'am.
Saboda yanzu misali
Mm.
a harkar tabligi kamata yayi a ce kowane muballigi, duk da ba mu da saƙafan masallatai da yawa
Mm. Mm. Mm.
a shi'anci, amma yana da kyau kowane muballigi ya zama yana da masallaci.
Na'am. Mm. Gaskiya ne malam.
Yana da kyau ko da ba sunanta na Juma'a ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda abin da Manzon Allah ya fara yi shine masallaci.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan saƙafa ta rashin irtibaɗi da masallaci Wannan ƙalubale ne gare mu mu kanmu yanzu, wannan ƙalubalen mu ne kuma.
Mm. Ƙalubale ne wannan kenan. Na'am.
Haka yasa nake so in kira.
Mm. Wato ƙalubalen kala biyu ne. Akwai wanda yake namu ne, akwai wanda kuma suke na al'umma ne.
Namu ne, akwai na al'umma, na al'umma.
Na'am.
Misali, ƙalubalenmu a nan shine ya kamata a ce muna da makarantu kuma muna da masallatai.
Mm. Na'am.
Dokar ƙasarmu ba ta hana mu ba, Allah bai hana mu ba.
Mm.
Kai, Allah yana so ma a yi.
Mm. Ƙwarai.
Ita kanta ƙasar ma tana so a yi.
Mm. Tana so a yi, na'am. Kuma shi kanshi wannan kamar yadda kuka ishara malam, kuma sunna ne ma wannan.
Ba gunda ta taɓa cewa kar a yi. Sunna ce
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuka yi mana bayani da ya samu dama abin da ya fara yi kenan.
sosai. Yanzu misali za ka ji 'yan shi'a suna ce mun kai adadi kaza.
Na'am.
To ina masallacinku?
Mm.
Wannan ta sa wasu ma za ka ji sun fito suna cewa ai ba sa ma sallah.
Mm. Na'am. Kuma
In suna sallah ina masallacinsu?
ina masallacin tabbas.
Ni akwai lokacin da a ɗaya daga cikin tashoshi wani ya kira ni.
Mm. Eh.
Ina ta ba da amsa ya ce kaza in ba. Can anjima ya ce dan Allah a duk faɗin Bauchi gaya mun masallacinku.
Mm.
A zuciya na kalmar da na faɗa shine na ce in na baka amsar kowanne, in na ci nasara a kanka a duk abubuwan da aka yi akan wannan abun ka ci nasara a kaina.
Kaga wannan. Mm. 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 Allahu akbar.
Saboda haka ina kira zuwa ga mabiya Ahlul Baiti masu hannu da shuni.
Na'am. Mm. Alaihimussalam. Mm.
Yanzu haka idan Allah ya sa cikin kun fayakun kafin in tafi zan je in samu an gina masallaci, zan karɓe ta kuma zan yi handling ɗinta wallahi.
Mm. Mm. Na'am.
Ko in ce zan karɓe shi, masallaci namiji ne ko zan yi handling ɗinsa.
Mm. Na'am. Mu a wajen mu malam namiji ne. Na'am.
Ka fahimta?
Na'am akramakumullah.
Ni ban ga dalili ba.
Mm.
Dole ya zama muna da masallatai.
Mm.
Mu ne fa muke da wasu ƙa'idoji akan sallah da masallatai wadda wasu mu fa ba su da shi.
Mm. Mm.
To a wannan ɓangaren sai ya zama cewa ba mu da shi.
Sai ya zama kuma ba mu da shi. Kaga wannan koma baya ne.
So kuma baya sosai.
Ƙwarai da gaske.
So saboda haka akwai buƙatar wannan ƙalubale namu mu sauke.
Mm. Mm.
Su kuma ƙalubale ta fuskacin waɗanda ba mu ba.
Na'am. Na'am.
In mun zo mun yi masallaci, ya kamata su kuma su zamo suna da taqabbulul ghair, su karɓi waninsu wadda ba su ba.
Mm. Na'am. Na'am. Wanda ba su ba, na'am.
Me nake nufi a nan?
Mm.
In na zo ina wata sallah, kar ka ce ni ban yarda da ita ba.
Mm. Ni ban yarda ba.
Eh, baka yarda da ita ba, dama ban ce kai ba.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Amma yadda misali ni nake ga taka sallar ta ɗan saɓa matawa, amma ban hana ka yi ba, kuma ban ce ba daidai kake yi ba, ban ce kai ɓatacce ba ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Kuma na je masallacinka na shiga.
To ni da sosai.
Na'am.
So yana da kyau mu ma in muka zo, misali ta yiwu wani ya ce a'a, za ka ji suna ashhadu anna aliyan waliyillah.
Mm. Mm. Na'am.
Kai ma a wurinka Imam Ali waliyillah ne. Sai dai baka sawa wannan shahadar a cikin sallah ne, ko kuma in ce baka sawa a cikin iƙama, baka sawa a cikin kiran sallah.
Mm. Mm. A cikin sallah. Mm. Kiran sallah. Na'am. Mm.
To amma ni da na sa kuma na ce maka wannan ashhadu anna aliyan waliyillah nan ba fa ɓangaren kiran sallah ba ne, ba kuma ɓangaren tada iƙama ba ne.
Mm. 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 Na'am.
Wani slogan ne.
Na'am.
Sai ka ce mun a'a don me yasa zan sa, sai in ce maka kai ma kana cewa me as-salatu khairun minan naumi.
Mm. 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 Khairun minan nawmi. Na'am.
Wani slogan ne kake karantawa a wurin. Ni ban ce kai ɓatacce ne, kai halakakke ba ne.
Mm. Na'am.
Sai ni da na bi magabatanmu da suke ce ashhadu anna aliyan waliyullah, sakamakon a baya lokacinsu akwai masu cewa ashhadu anna aliyan fasikan wa fajiran.
Na'am. Mm. Aliyan wali. Na'am. Mm. Akwai lokacin fajiran. Na'am. To Malam Tahir, muna matuƙar godiya sosai duba da yanayin lokaci minti ɗaya ya rage. Za mu so a daidai wannan minti ɗayan malam ya ɗan yi jan hankali ga mutane waɗanda suke musamman masu hali wajen tallafawa irin wannan yanayin da ake ciki na irin rashin masallatai wanda suke na mazhaba na Ahlul Baiti alaihimus salam da kuma irin makarantu wanda suke na Ahlul Baiti alaihimus salam.
Na'am.
Za mu so malam ya yi amfani da wannan damar domin ya ɗan ja hankalin musamman mutane wanda suke masu hali a cikinmu.
To da ni ban cika so in yi magana akan wannan ba, saboda wataran in ka yi magana sai maimakon ama kyakkyawan zato sai ama mummunan zato.
Mm. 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 Na'am.
Amma tun da ka ce me zan ce a kai, to bisa bin umarninka ina kira zuwa gare su cewa su sani dukiya da Allah ya ba su wallahi ba nasu ba ne, na Allah ne.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Mm.
Malullahi, haka Allah ya ce, dukiyar tasa ce.
Mm. Mm.
To tunda dukiyar Allah ce, ka gina ma Allah gida da dukiyarsa.
Ƙwarai.
Me yasa za ka riƙe ma Allah dukiyarsa ka gina masa gida, ka ƙi ba ma bayansa?
Mm. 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 Gaskiya ne malam.
Sai kuma Yanzu ɗin kana da daman yi baka yi ba, sai daga babu sosai, kana da daman yi baka yi ba, sai daga baya in kai talauci ka ce da ina da shi da na yi, ko wannan damar ta wuce ma, ko kuma ko da ma baka yi talaucin ba ma sai aka je wurin Allah, shikenan sai ka ce ya Allah, dukiyar kan nan na bari ma 'ya'yana ne, ba zan iya gina ma gida ba, ba zan iya gina ma masallaci ba, zan iya ma aikin alheri da shi ba.
Mm. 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 Kuma gashi ka ga babu abin ana buƙata. Mm. Mm. Na'am. Mutum ya gina, in ya gina. Na'am sosai. Na'am. Sai ce dukiyar kan na bar na'am ka ga ba ina na'am. Na'am, na'am. Kaga in ya so in mutum ya gina wannan dama yayi don Allah ne.
So sosai
Sai ya nemi wani wanda yake ya gamsu da wato fahimtarsa mazhabi na Ahlul Baiti alaihimus salam, sai ya danƙa wannan masallacin da guda wannan a hannun shi sai ya ci gaba da yi.
sosai sosai sosai. Ina tabbatar maka da cewa da mabiya Ahlul Bait, duk da na san masu hannu da shuni ɗin ba su da yawa, amma da za su dinga yi, da wannan talaucin da yake tsakaninmu bai kai haka, ba zai kai haka yawa ba.
Mm. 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 Na'am.
Za a rage wani abu saboda addinin Musulunci ya yi yaƙi da talauci ta hanyar kawo sadaka, zakka, humusi, kyauta da abin da ya kama da wannan.
Za a rage wani abu. Na'am. Mm. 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 Sadaka. Mm. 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 Da abin da ya kama da haka. Na'am. To Malam Tahir, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Lokaci ya yi mana a cikin wannan jalasa ɗin, sai dai la'alla jalasa ta gaba idan mun zo za mu nema daga gare ku domin ya zama mun ƙarasa wannan hira da ku da muka ɗauko insha Allahu ta'ala.
To muna godiya mu ma.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu bisa abin da muka ji da mu da masu kallon mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Amin. Amin ya Allah.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani wannan shiri na baƙo na musamman ya zo muku ne daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Tahir. Insha Allahu ta'ala lokaci yayi da za mu naɗe wannan shirin namu, sai kuma a zama na gaba insha Allahu ta'ala. Da fatan wannan shiri ya ilmantar da ku kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.